Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslaf ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to shi kenan boka, zan yi yadda ka ce da kyau. Ya furta yana dariya, nan suka yi masa sallama bayan sun ba shi kuɗi, wanda Nas ce ta yi guzurinsu. A hanya Saratu da Nas suka ci gaba da tattauna yadda lamarin zai kasance. Suna shiga gari kuwa Nas ta ce, yanzun ina za ki je? Saratu ta ce, can gidan Alhaji mana, yaushe zan je gida tun yanzun? Nas ta yi dariya ta ce, haba ashe kin gane, ni ma wucewa zan yi, to shi kenan. Nan suka raba hanya, Nas ta wuce gida yayin da Saratu ta wuce gidan Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata. Alhaji asalin labarin Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata riƙaƙƙen mai kuɗi ne wanda duniya ta shaida hakan kamar yadda na ce a baya. Tabbas Alhaji Abdullahi ya shahara a Najeriya domin kowa ya san shi mutum ne da ya riƙe muƙamai da yawa. Ya yi aiki da gaskiya, daga ƙarshe ya fita daga harkar mulki ya koma kasuwanci. Dama shi ɗin asalin ɗan kasuwa ne saboda safarar fata da suke yi ƙasashen waje, inda ake gyara fata ta koma abin ado wato takalma, jaka da dai sauransu. Duk wannan ɗimbin dukiya da ya samu Allah bai ba shi haihuwa ba shi da matarsa Hajiya Aisha. Duk wani magani sun yi amfani da shi abin ya ci tura, dole suka zuba ma sarautar Allah ido. Domin sun san ba a yi wa Allah dole sai lokacin da ya so zai ba ka. Hakan kuwa ta kasance. Sun duƙufa sosai wajen yin addu'a da kai kukansu ga mai duka. Cikin ikon Allah sai ga Hajiya Aisha da juna biyu, murna a gurin waɗannan bayin Allah ba a cewa komai. Tun daga lokacin suka fara tattarowa don dawowa Najeriya, dama a kan shirin hakan suke. Don tuni Alhaji Abdullahi ya tambatsa musu ƙerarren gida a nan unguwar Tarauni. Kowa ya ga gidan tabbas sai ya ƙyasa, kai ka ce ba a ƙasar nan yake ba. Wajen kyau da tsaruwa, a haka suka hawo jirgi don zuwa ƙasarsu ta haihuwa. Saukar su ke da wuya direba ɗinsu da aka sanar musu yana jiransu a harabar wajen, don haka suna zuwa suka wuce cikin mota. Nan kuwa suka taho gida. Suna daga bayan mota sai ji suka direba ya yi wani wawan birki kamar su hantsila cikin muguwar tsawa. Alhaji Abdullahi ya daka wa direban tsawa ya ce, kai Salmanu, are you out of your sense? Jiki na rawa Salmanu ya ce, ka gafarce ni Alhaji, wallahi wata mata muka so kaɗewa. Ya ja tsaki cikin takaici ya ce, shi ya sa na ce kana duba hanya saboda irin haka. Bai rufe bakinsa ba ya ji ana ƙwanƙwasa musu windo. Zuƙewa Hajiya Aisha ta yi da tun ɗazun ba ta yi magana ba. Matar da aka so kaɗewa ce ta fara magana. Don Allah bayan Allah ku taimaka min da abin da zan ci. Wallahi yunwa nake ji kamar zan mutu. Kallonta suka yi cikin tausayi, Hajiya Aisha ta zaro kuɗi ta bata ta ce ga shi. Da murna matar ta karɓa ta ce, na gode, na gode Hajiya. Allah ya sa ku fi haka, na gode. Nan dai suka tafi tana ta zabga godiya, suna wucewa ita ma matar ta koma gefen hanya cikin murna. Tana jiran mijinta ya dawo, daga bayanta ta ji an ce, ga shi Saratu, da ƙyar na samu kunun 20, ki karɓa ki ɗan kurɓa kin ji. Juyawa ta yi da murnarta ta ce, Malam Sale, yau dai Allah ya haɗa ni da mutanen arziki, ashe dama akwai na Allah. Malam Sale ya ce, me ya faru? Nan ta gaya masa abin da ya faru tana nuna masa kuɗin da aka ba su. Girgiza kai Malam Sale ya ce, tabbas akwai na Allah, samun su ne yana da wuya. Allah ya biya su. Ya ƙarasa maganar cikin jin tausayin kansu, tabbas idan zai iya tunawa yau kusan kwana 3 kenan suna yawon bara titi-titi, gida-gida, ba su samu abincin da za su ci ba bare inda za su tsugunna. Sun je gidan sarki ya fi a ƙirga babu bayani, sun tsaya a sansanin 'yan gudun hijira. Abin gwanin takaici saboda yadda suka ga ana layi da ture-ture wajen karɓar sadakar rabon gishiri kamar wani garin kwaki. Abin a zub da ƙwalla ne, ga matarsa na ɗauke da ƙaramin ciki, dole ne su fito a samu abin da za a sa wa bakin salati. Tun daga wannan ranar suka samu rufin asiri saboda kuɗin da Hajiya Aisha ta ba wa Saratu yana da tsoka. Da haka suka lallaɓa suka kama haya ɗaki ɗaya.
Sauran Malam Sale ya fara jari da shi, yana bin kasuwar Kwari da Wambai yana saro kaya ya dinga yawo da shi a kai yana siyarwa. Ita kuma Saratu ba ta zauna ba, ta ci gaba da neman aikatau, sam ta kasa samun abin. Sam ta kasa samu, abin ya dame ta. Gari ya Kano a ce ta rasa aikatau. Sai wata rana a garin yawon nata Allah ya kai ta wani ƙaton gida mai masifar kyau da sheƙi, ga security ta ko'ina ana Safa da Marwa. Gidan ya burge ta matuƙa, nan ta dinga zagayen gidan tana kallo har ta ji cewa ina ma za ta samu shiga. Tana daga nan nesa da gate ɗin gidan kenan ta ga wata mota za ta shiga gidan. Har an zarta ta sai kuma ta ga motar ta dawo baya, daidai saitinta aka tsaya sannan aka zuƙe glass ɗin window. Wa za ta gani? Hajiya Aisha ce da ke bayan mota ta leƙo tana ƙare mata kallo sosai suka gane juna, da sauri Saratu ta matso. Tana ɗan duƙawa ta ce, "Allahu Akbar, Hajiya ke ce? Allah sarki, ashe za mu sake gamuwa, ina wuni? Ya gida, ya iyali?" Hajiya Aisha ta ɗan yi murmushinta na manyan mata ta ce, "Baiwar Allah, lafiya koyaushe kike a titi?" Ɗan sosa kai Saratu ta yi ta ce, "Wallahi Hajiya neman aikatau nake. Ranar kuma da kika gan ni wallahi." Ɗaga mata hannu Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Wuce mu shiga daga ciki, I'm very tired yanzu. Sai mu yi magana a nutse." To to to, babu damuwa. Saratu ta furta tana mai ja baya haɗi da ƙarewa falleliyar motar da Hajiyan take ciki kallo. Ita kam ta samu shiga wannan motar, ai sai ta yi sati a ciki ba ta gaji ba. Bin bayansu ta yi don su kam tuni direba ya ja har ma ya fara sanya hancin motar cikin gidan. A nan bakin gate Hajiya Aisha ta yi wa security magana su bar matar da ke bayansu ta shigo. Nan suka amsa mata cikin girmamawa, da saurinta kuwa ta je gaban gate ɗin. Ganin ba su ce mata komai ba ya sa ta saki ajiyar zuciya kafin ta nausa cikin gidan. A falon baƙi Hajiya Aisha ta sa aka aje Saratu tare da kai mata abin motsa baki. Saratu na ganin haka ta zauna dirshan tana cin kayan itatuwa, abinka da mai ciki duk sai ta fara hannu baka hannu ƙwarya. Ga shi an kwana biyu ba a ci mai nauyi ba. Sai da Hajiya Aisha ta huta sannan ta zo ta samu Saratu a falon baƙi. Saratu duk ta yi ɗaiɗai a tsakiyar falon tana shan iska haɗi da zuba wa TV kallo. Ganin Hajiya Aisha ya sa ta haɗe ƙafa tana sunkuyar da kai, zama Hajiya Aisha ta yi ta ce, "Ko zan iya sanin sunanki?" Saratu ta gyara zamanta sosai ta ce, "Sunana Saratu matar Sale." Ɗan zaro ido Hajiya Aisha ta ce, "Kenan ba kwa tare da mijin naki?" Saratu ta girgiza kai ta ce, "Muna tare." "Amma ya bar ki kike yawo titi-titi? Shi meye amfaninsa da ba zai nema muku abinci ba?" Hajiya Aisha ta katse mata maganar. Saratu ta ɗan yi ƙasa da kanta cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi Hajiya mu ba 'yan garin nan ba ne, asalinmu daga ƙauyen Borno muke. A dalilin rikicin nan ya sa muka zo nan garin. Gaba-gaba danginmu sun watse. Gaba ɗaya danginmu sun watse, wasu sun mutu, wasu ba mu san inda suke ba. Mu ma lokacin da aka tada rikici a garin ba ma nan ne don mun je babban asibitin cikin garin Borno saboda jinya da nake ta fama da ita. Sai muka je aka tabbatar mana da ashe ciki ne. To ashe tafiyar mu ke da wuya 'yan Boko Haram suka ɓulla cikin garin. Na taƙaice miki labari, ba mu tsira da komai ba sai kayan jikinmu, domin lokacin da muka je kamar an yi wa garin shara, yayin da gefe guda garin ya koma kamar matattarar maƙabarta. Tun daga lokacin ni da mijina ba mu sake awa ɗaya ba a garin, muka dawo Borno. Da ɗan kuɗin da ya rage mana muka taho Kano saboda tunaninmu Kano babbar jiha ce da ko baka je ba za ka ji ana labarinta. Musamman yadda aka ce 'yan kasuwa ne, sai muka ga hakan zai zo mana da sauƙi tunda kowa zai iya kasa kasuwarsa ya watse. Idan mun zo sai mu yi kasuwanci har mu samu rufin asiri. To wallahi Hajiya, ranar da muka fara haɗuwa da ke kwananmu 3 kenan. Muna garari a titi, sai da taimakon Allah da kuka zo wucewa. Kika ba mu kuɗin nan, ni da mijina muka sarrafa shi wajen siyan abinci da yin jari. Don ba ku daɗe da wucewa ba shi ma ya dawo saboda ya tafi ne ya nema min abin da zan ci saboda ƙaramin cikina." Ta ƙarashe maganar cikin jan majina. Hajiya Aisha ta ja goron numfashi ta ajiye, tausayin matar ya shiga ranta ƙwarai. Nan ta zurfafa cikin tunani kafin ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Zan amince ki zamo 'yar aikina, sai dai ban san wane kala za ki iya ba saboda mu already muna da ma'aikata a gidan nan. Zan taimake ki ne kawai ba don mun rasa ba.
Cikin zumuɗi Saratu ta ce, wallahi kowane iri ne Hajiya zan iya. Daga kan share-share, wanke-wanke da goge-goge duk zan iya wallahi. Irin abincinku ne dai ba zan iya ba idan ba irin namu na gargajiya ba. Kallon ta Hajiya Aisha ta ce, na ji kamar kin ce kina ɗauke da ƙaramin ciki. Saratu ta girgiza kanta ta ce, sosai kuwa. Hajiya Aisha ta ce, to ta ya zan ba ki aiki bayan kina da juna biyu? Ki bari idan kika haife abin da ke cikinki sai ki dawo mu yi magana. Da sauri Saratu ta ce, don Allah Hajiya ki min rai. Ni wallahi a hakan ma zan iya, ina da dauriya sosai. Ko ɗan goge-gogen nan ki ba ni zan yi, idan ya so na haife abin da ke cikina sai ki ba ni aiki mai ƙwari. Ta ƙarasa maganar cikin haɗe hannayenta alamar magiya. Shiru Hajiya Aisha ta tana ɗan nazari. Can ta ce, to shi kenan, ki yi shawara da mijinki. Za ki dinga gyara min ɗakina shi kaɗai ne masu aiki ba sa zuwa, da kaina nake yi. Na bar ki ne ki min saboda ni ma abin da ke tare da ni wahala yake ba ni. Ba a so na dinga abu mai wahala ko yawan zirga-zirga saboda bai gama ƙwari ba. Baki washe Saratu ta ce, kai masha Allah Hajiya, ke ma ciki gare ki? Ɗan murmushi Hajiya Aisha ta yi ta girgiza kanta kawai. Nan Saratu ta hau murna tana sanya wa cikin albarka. Hakan ya ƙara wa Hajiya Aisha jin daɗi har ta ɗan ƙara sakewa da Saratu. Can ta ce, magana ta gaba Saratu, ina tare da uwar mijina muna kiranta da Hajjaju. Nata ɓangaren na can gefe, ki tashi mu je na gabatar da ke wajenta. Da sauri Saratu ta miƙe ta ce, to Hajiya mu je. Nan Hajiya Aisha ta gaba, Saratun ta bi ta a baya. Tun a hanya Saratu ke ganin ikon Allah ko'ina na gidan gwanin kyau da ban sha'awa. Haka dai suka ƙarasa fat ɗin Hajjaju. Tana kishingiɗe a kan lallausan kafet ɗinta tana jan carbi. Yayin da gefe guda wata 'yar aiki ke mata tausa. Da sallama suka shiga ciki, 'yar aikin ta gaishe da Hajiya Aisha sannan ta fice a ɗakin. Hajjaju ta gyara zamanta sosai tana kallon Hajiya Aisha da fara'a a fuskarta ta ce, Shatu, ke ce tafe? I Hajjaju. Nan ita ma ta zauna a hankali kallon bayan Hajiya Aisha Hajjaju ta ce, ikon Allah, wannan kuma wace ce a bayanki? Ta yi magana tana nuna Saratu da ta saki baki tana kallon dukiyar da aka narka a falon tsohuwa. Jin ana nuna ta, ta yi saurin duƙawa ƙasa tana kwasar gaisuwa sama-sama. Hajjaju ta amsa tana kallon Hajiya Aisha don jin amsar tambayar ta. Hajiya Aisha ta ce, sunanta Saratu, dama na zo da ita nan ne don na shaida miki komai game da ita. Nan ta kwashe labarin Saratu da yadda za su taimaka mata ta gaya wa Hajjaju. Hajjaju da ta saki kunne tana jin bayani ta ɗan lanƙwashe hannunta tana mai kafe Saratu da idonta ƙuri. Saratu ta yi ƙasa da kanta, Hajjaju ta dawo da kallonta kan Hajiya Aisha ta ce, asha, asha, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Yanzu Shatu daga jin wannan bayanin shi kenan har ki yarda da mutum? Me yasa kullum kike da saurin yarda ne? Kar ki manta yanzu fa duniya ta lalace. Marasa imani sun lalata masu neman buƙata. Domin da yawa mugu sai ya shiga rigar mabuƙaci ya cuce ka a banza da wofi. Da yawa wasu burinsu su raɓe ka ba don komai ba sai don wannan ni'imar da Allah ya baka, su tare ka daga inuwa, su maida ka rana, su kuma su maye gurbinka. A sanyaye Hajiya Aisha ta ce, ki yi haƙuri Hajjaju, na ga baiwar Allah nan tana buƙatar a taimaka mata ne. Hajjaju ta ce, duka yaushe kuka dawo daga waje har ta manne miki haka? Aisha, Allah fa abin tsoro ne haka ma mutum. Saratu da ke zaune ta share hawayen da ke malala a fuskarta ta ce, don Allah ku yi haƙuri, ban san haka abin yake ba. Sai na je na nema a wani wajen. Ta yi maganar tana mai ƙoƙarin miƙewa. Da sauri Hajiya Aisha ta kalli Hajjaji. Hajjaji ta ce, baiwar Allah, ni ba zan hana taimako ba, abin da na sani kawai na faɗa. Ki tambayi kowa a gidan nan, Hajjaju ba ta san meye munafurci ba, duk ɗacin gaskiya faɗa take. Don haka ku je ki yi aikinki, Allah ya yi jagora. Da murna Saratu ta juyo tana kwasar godiya gurin tsohuwa Hajjaju. Kamar yadda Hajiya Aisha ta umarci Saratu ta faɗa wa Malam hakan ne ya kasance, ba don Malam ya so ba ya amince saboda takurawar da Saratu ta yi masa. Shi ya san halin Saratu wajen kwaɗayi. Za ta iya yin komai saboda kuɗi da naci da komai dai ya bar ta. A nan Saratu ta fara zuwa aiki. Sai Hajiya Aisha ta ba da direba guda yana ɗauko ta da maida ta saboda tausayin abin da ke cikin nata. Sannan a hankali Saratu ta fara aikinta a gidan Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata.
Tana da ƙoƙari matuƙa saboda cikin jikinta bai hana ta yin aikin da Allah aiki ba. Da Allah ya taimake ta bai zo mata da matsala ba kamar na Hajiya Aisha, da kullum ake lallaɓa shi tamkar ƙwai. Saratu a zaman da ta yi a gidan tabbas ta ga yadda ake zaman aure, ta ga yadda ake tarairayar mace, ta ga yadda ake nuna ƙauna da yi wa matar gida bauta. Kai yadda ta ga Alhaji Abdallah yake yi tattalin matarsa har abin yana ɗaure mata kai. Uwa uba idan ta ga daular da Hajiya Aisha ke ciki abin na ba ta mamaki. Daga nan ta fara saƙar zuci tana ayyana ɗimbin dukiyar da ke tattare da ahalin. Babu magaji ko guda ɗaya sai wannan cikin da ake ta lallaɓa shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.